Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu, ya kuma shiryar da matasanmu maza da mata. Allah ya ƙare mu lafiya. Yan uwa masu albarka, a yau da izinin Allah subhanahu ta'ala za magana akan wato illolin da istimna'i yake haddasawa. Suna da yawa gaske, sai dai za mu taƙaita a wannan bidiyon. Sai dai mai buƙatar cikakke, da izinin Allah in ya je YouTube channel mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam, zai samu cikakken wato bayani. Wato istimna yana da illoli masu yawa. 'Yan uwa masu albarka, za mu ɗauki kaɗan daga cikin mai bayani. Na farko, yuhdisul bawli mushkilatu ihtibasil bawli, yana haddasa wato rashin fitar fitsari yadda ya kamata. Na biyu, yusabbabu mashakil fil kulli, yana haddasa matsalolin wato ƙoda. Na uku, wato istimna'i yana da illar da yake sanya azzakari, wato tagayyar hajmil udwi, wato canza girman gaba. Sai na huɗu, wato ta'amal al'adati sirriya ala idafati waqtil insan, wa zalika natijatin qiyamu bit tafkir da'im bi mumarasati al'adati sirriya, kama anna shakhs allazi yaqum bi mumarasatiha yash'uru bir raghaba da'iman fi fi'li dhalika, mimma yu'addi ila kaunihi mudamminan alaiha bihaythu yas'abu alaihi takhallus minha. Kun ji fa, wato yawan damammaki da mutum ke ba kansa da kansa wajen keɓewa kansa da kansa gu, da kuma yawan kallace-kallace na batsa ko BF ko kuma hotunan batsa, yana ba shi dama cikakkiya wacce zai ga cewa in ba ya da wata mafita sai ya je ya aikata wannan istimna'i, wanda kuma idan har mutum ya ci gaba da haka zai iya dawwama a cikin wannan mummunar ɗabi'a ta istimna'i. Sai na biyar, kama anna min adrar masu al'adati sirriya, kamar yadda ya kasance yana daga illolin wato masturbation, hi idafatin zihni wa dhakira wa tarkiz al-insani alladhi yumarisuha, kama annaha ta'malu ala ta'thiri alaqa jinsiya ma'a sharik al-akhar, wa ta'malu 'adati sirriya ala ta'thiri ala sihhati al-insan, haythu annaha tatasabbabu fi والقد الدائم للإنسان بالإضافة إلى التعب والإرهاق نتيجة ممارسة هذه العادة. Wato dawwama da aikata wato istimna'i, yana daga illolin istimna'i shine sanya ƙwaƙwalwa wato rikicewa da kuma rauni da kuma rashin wato rakkaza abu a ƙwaƙwalwar mutum, ta yadda tasirinta zai tasirantu wajen ko da a ce mutum ya yi aure ba zai iya samun matsala da abokin zamansa. In namiji ne ya samu matsala da matarsa, idan mace ta samu matsala da mijinta. Sannan kuma yin amfani gaba da yin wannan yana iya haddasa masa wato gajiya, kaga aiki ba wani aiki da mutum sai gajiya, kuma ko da mu'amala auratayya ne ta haɗa shi da iyalansa, ba abin da zai iya yi, da ya fara zai gaji. Haka ita ma mace ba za ta iya biya wa mijinta buƙata ba. Sai na biyar, qad yu'addi adatu sirriya ila isabati man yumarisa bi mutalazim al-hammi wal ghammi. Wato wanda yana daga cikin illolin wato masturbation, idan mutum har ya ci gaba da aikatawa, ba abin da za ta iya haddasa masa sai dai ya lizimci baƙin ciki da takaici. Duk lokacin da ya gama zai ji yana ƙunci, yana cikin baƙin ciki. Ma ala man yaqum bil idafati ila adami wusul min al mumaras al adati sirriya ila ladha, wato zai ji daɗi amma yayin da yake yi zai ji daɗi, yayin da kuma ya gama zai ji baƙin ciki. Wal istimta'i ma'a shariki fi alaqati tabi'iyya, sai kuma ya riƙa hararo cewa zai yi mu'amala da mace ko kuma mace za ta yi mu'amala da namiji. Ta haka ne mutum in ba Allah ya kiyaye sai ya ga aljana mace ta shige shi, ko kuma in mace ce aljani namiji ya shige ta. A je a ta magani ana ɗauka ko wani sai duk za mu zai zo bayani Insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan abin da ya shafi alaƙa take tsakanin wato adatu sirriya, wato masturbation, da kuma abin da yake tsakaninsa da wato jinnul ashik. Sai na shida, hadha wa min adrar adatu sirriya, wannan kenan yana daga illolin masturbation, annaha qad tu'addi ila istimrar fi mumarasata, wato tana mutum yana iya ci gaba da aikata istimna'i hatta ba'da zawaji, har bayan yayi aure. Kun ji fa masifar istimna'i. Mutane da yawa suna cikin istimna'i. Ba wai shi na farko ka san meye ma istimna'i, ka san me yake janyo shi. Ina fata an fahimta. Wa qad tu'addi ila husul ila halati shuzuz, kuma istimna'i yana bayuwa zuwa halin da zai iya sa mutum ya ga cewa yana son ya kaɗaita shi kaɗai, baya son riƙa haɗuwa da mutane. La'adami ishba'i ragabati shakhsi, saboda ƙoshi da yayi da wannan kwaɗayi na menene na ya haɗu da ɗan uwansa alladhi yumarisa mahma fa'ala sharikahu, wato ya ji ba abun da zai shi kawai abun da yake so ya ga cewa ya yi wannan istimna'in. Sai na bakwai, wa min adrariha yaqumu zikr aw unsa min ajli al-qiyam bi ishba'i ragabat al-jinsiyya hadha, wa fil ghalib tabda adatu siyam ashkhas ba'da fatrat al-bulugh, walakin fi ba'd al-halat faqad takun al-bidaya fi mumarasat adatu sirriya qad bada'a fi marhalati at-tufula, ولكنها تحدث بنسبة قليلة نوع أما هذا. وقد تستمر هذه العادة تلازم الإنسان حتى آخر عمره، وفي بعض الأحيان قد ينقطع عنها بعد الزواج أو في حالة قدرته في سيطرة على رغباته. Wato yana daga illolin istimna'i, namiji ko mace, dalilin tsayuwarsu akan aikata wannan istimna'i saboda wannan ƙarfin sha'awar tasu, kuma yana farawa da wasu mazan, maza da mata, wato farkon balaga. Wasu kuma sashen wasu suna samun wani tsintar kansu tun suna matakin kafin su ƙarasa balaga. Ina fatan 'yan uwa sun fahimci abin da malami yake son ya yi bayani a kai. Sai ce kuma hakan zai iya faruwa ne ta dalilin wato wani abu ƙanƙani da yake haddasa wannan, har mutum ya ga cewa ya ci gaba da aikata wannan istimna'in har ƙarshen rayuwarsa. Allah ya kiyaye. Sai na takwas, wa min adrariha tu'addi faqadan wazn fi shakl malhuz, wato yana daga illolin istimna'i, wato masturbation, shine mutum ya rasa menene nauyi, kaga mutum yana ramewa, ya rasa me yake damunsa ne, nan ko nan wannan masturbation shi ya haddasa masa wannan. Sai na wato na takwas, isabatu jihaz tanasuli wal bawli bi ba'd mushkilat sihhiyya, wato yana iya haddasa masa wato abin da ya shafi matsalar mafitsara da kuma wasu sashen wasu matsaloli na lafiya. Sai na tara, isabatu mardil kabadin safarawi, wato yana iya haddasa masa ciwon hanta. Sai na 10, adami ihtimami bi adati da ashkhas yawmiyya, zai iya haddasa masa wato matsalolin da suka shafi wato na nishaɗinsa, kaga ko da yaushe kowa ya fita ya je yana wasa, yana wato ɗan 'yan rahasarsa na motsa jiki, kaga ba zai iya ba. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya shirya da mu, shirya da matasan maza da mata, ya ƙare mu lafiya. Yan uwa masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta dan maku ingantaccen magani, wato masturbation cleanser basket. Masturbation cleanser basket. Wannan cibiya mai albarka ta daɗe tana ba da magani akan wannan matsala ta masturbation. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Kuma muna nan garin Kano, kasuwar Tarauni. Sannan kuma mai buƙata zai mana DM, insha Allah ta'ala duk inda yake za mu tura masa da saƙon maganinsa cikin aminci da izinin Allah. Sannan mai buƙatar cikakken wato bayani akan wannan illolin istimna'i ya shiga YouTube channel mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam, insha Allah ta'ala zai samu cikakken bayani akan wato illolin istimna'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.